Malam ya haƙuri da juyayin Imam Husaini. Mamma bai aza mata ya ka kashe maƙiya Husaini.
Kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ranar Ashura ranar da kowa ke kuka.
Husaini.
Aljannu da mutane har da dukkan mala'ika.
Husaini.
Dukkan halitta tana yi da nata irin kuka.
Husaini.
Suna kukan juyayin zubi da jini na Imam Husaini.
Kuka nai juyayi da kashe ka Imam Husaini.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To na ga wannan karon mun ɗauko shimfiɗa, kuma muna ganin shi a taƙaice amma ya mana tsawo. Har gashi mun kusa ranar waƙiya ta Ashura, amma ba mu gama shimfiɗa mu ɗauko fitowar Imam Hussein ba. Tun farko da mun ɗauko fitowar Imam Hussein da yanzu kila muna wani wuri. Amma abinda muke ƙoƙari mu tabbatar shine mutum ya fahimci, ya mu tunatar da junanmu akan cewa abin da ya faru a Karbala wani abu ne da aka tattara tsawon zamani. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi nasara a kansu kuma ya kafa daula, amma ba su fidda rai akan za su kashe shi ba. Sai dai yanzu sun fidda rai akan za su dawo da gunki a bauta masa. Wannan sun fidda rai. Yanzu tunaninsu tun da daula ta samu kuma la mahalata ita wannan daular dole ta tafi da taken la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko an ji ko an so. To amma lailai su za su riƙe al'amari. Don haka ne ma bayan kowane jeshi Usama suka ƙi fita. Da suka fita suka tsaya bayan gari suna jiran me ke faruwa. Masu kai masa rahoto suna kai masa rahoto cewa jikin manzo Allah ya yi nauyi, ya yi tsanani, sai suka dawo kuma abin gudu ya auku. Wasu na cewa ya za a yi a ce manzo Allah ya yi shiri kaza sai kuma ya zama haka. Sun ce a ai ku kuna kallon abin ne ta fuskar cewa ana Allah ta'ala yakan dankara abu ne ko an ki ko an so. To wani lokaci Allah yakan yi haka. Alal misali, ko an ki ko an so, sai da manzo Allah ya gama isar da sako, duk yunkurin kashe shi bai yiwu ba, saboda babu hikima akan yanke ran manzo Allah bai gama isar da sako ba. Alhali shine cikamakin annabawa, bayan shi ba wani annabi. Da ana aiko jerin annabawa ne aka kashe wani annabi sai a turo wani.
Ya ɗora daga inda wancan ya tsaya. To wannan shine na ƙarshen su. Idan aka kashe shi, ai sako ya an yanke sako kenan, sako zai zama bai kammala ba. Saboda haka duk shirin ɗan adam da Iblis mai gidansa na kan ya hana, to Allah bai yarda ba. Kaga wannan ko an ki ko an so, addinin manzo Allah sai da ya tabbata. Kuma tabbata addinin manzo Allah cikin shekara 23, a canza mutane masu bautan gumaka shekara da shekaru, a juya su ya zuwa sabon addini, mu'jiza ce. Cikin shekara 23, duk tarihin juyi a duniya ba a taɓa samun juyi da ya auku cikin gajeren lokaci irin wannan ba. Mu'jiza ce. Saboda haka ko da abin ya auku ba yana nufin kowa ya canza ba ne, amma kuma mutanen da suka canza, ban ce muku kowa bai canza ba kuma. Kamar da ya zo a faɗin Annabi Isa tun kafin shi, ya ce shi wannan manzo daga cikin mu'jizansa zai canza mutanen da ke da zukata kamar duwatsu, ya juya su su zama zukata masu taushi, masu haske. Wannan an samu balarabe wanda yake da kaushi, kakkausa, wanda gaddama ana sasanta da ta takobi ne. In wani ya ce abu kaza ne dai, wani ce ba haka ba ne, sai a zaro takobi kawai sai a sasanta a ga waye ke da gaskiya. Mai gaskiya shine wanda ya mangare da takobi, ko baya da gaskiya. In ya ce maka a yamma take, aka ce a gabas ne, sai ya zauro takobi kaka kawo sai ya kashe wanda ya ce a gabas ne, kaga ta koma yamma ke. To wayannan mutane masu kaushi su ne Allah ta'ala ya aiko manzo a cikinsu, kuma ya iya canza su cikin gajeren lokaci, amma ba kowa ya canza ba. A haƙa ɗin waɗansu yana nan a zukatansu, an fi ƙarfinsu a kan basu su. Saboda haka manzara ma yana cikawa sai suka fito da haƙa ɗinsu gaba ɗaya. Kowanne sai ya tun da abin ya zama daula, kowa yana son ya mulki, sai ya zama suka koma gida-gida. A Madina sai ya zama kowane gida sun tattaru suna cewa wane ne ɗan gidansu zai zama halifa. To har yayin da aka ce masu gayi can an fi ƙarfin mutanen Madina, an ɗora masu halifa, suka ce ba su yarda ba, bayan za a yi ɗan wannan gida ya hau kansu. Banu Umayya suna da nasu ɗan takara, Banu Abduddar suna da nasu ɗan takara, Banu Makhzum suna da nasu ɗan takara, kowanne da ɗan takararsa. Yana ganin in wane ne kawai zai zama halifa. To sai mutanen Madina suka fara tattaruwa gidan Ali, sannan suka Ƙurashawa suka fuskanci suna cikin haɗari, suka ce ku tuna fa muna Madina ne, a garinsu muke. In mutanen Madina suka tattaru a gidan Ali, abin da ake gudu zai auku, za su zaro takobi su dan kara mana shi dole. Saboda haka sai suka ce gara ko ma wane ne ba Quraishi ba Ali ba, su bayana masa baya da su bari al'amari ya koma hannun Ali. Don in ya zauna gidan Ali, balo-balo suka faɗi wannan, duba tarihi, sun ce su Banu Hashim suna ganin annabi a cikinsu yake, sai ka ce ba a cikinsu ne yake ba. Kuma idan suka ya zama abin ya riƙe ya zama a gidansu, za su yi tinƙaho cewa na gidansu ne, saboda haka har abada zai fita ba. Don haka tun farkon farawa a tabbatar da cewa ba a yarda Ali ne ya hau ba. In ya hau shi kenan ya zauna a yi, amma in aka yi iya hanawa wani ya hau ba shi ba, to shi kenan an kafa sunna, daga nan za ta iya zagayawa gida-gida. To wannan abin da ya faru an fi ƙarfin Allah ne? Abin da wasu kan sukan ce to ya kai Allah ya kyara ka ce an ce maka Allah ta'ala yakan dankara mutane addini ne, yakan ya sa addini ya kammala ko an ki ko an so, amma ba wanda aka tilasta masa imani. Akwai wanda aka tilasta masa imani? Imani mutum shi da kansa yake. To akwai wanda ake dankara masa ya aikin kirki, amma dai annabi aka hana shi isar da sako, wannan bai yiwu ba sai da ya gama isar da sako. Wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Amma a dankara mu mutane ko sun so da kun faye ko In aka yi haka nan zai zama su ba su cancanci yabo ba, saboda imani ne da aikin kirki. Saboda haka tun da saƙo ya kammala, zance ya ƙare, ya rage mutane ko su bi ko kar su. Don haka ne da suna samun dama suka ɗora wani ba Ali ba, to duk ɗulaka da 'ya'yan ɗulaka sai suka mara masa baya. Sai zama ɗulaka da 'ya'yan ɗulaka su aka naɗa gwamnoni, ba irin waɗanda suka yi imani aka tursasa su suka sha wahala a Makka, suka sha wahala suka hijira ba, kuma ansar inda suka ba da jinainansu da na 'ya'yansu da dukiyoyinsu don kare addini, ba su ne suka kasance a gaba gaba. Sai an koma da su hamish, an koma da su gefe, ba a bakin kowa suke ba. Bayan Allah da suka kai zirwa na walitaka, to ba da su aka yi ba, kuma shawararsu aka saurara ba. Ba ma kawai ba a saurare su ba ne, sai suka zama abokanan gaba. Duk su suna musanta musu cewa kun yi abin da yake ya saba mana annabi. Ganin cewa irin wannan zai haifar da abin da zai haifar, sai aka hana yin hadisi, don kada hadisi ya watsu a ga saɓani. Saboda haka ne halifan farko shi da kansa ya ƙona hadisai. Na biyu ma ya ce duk wanda ya rubuta ya kawo, ya tattara, ya yi dalan hadisai ya ƙona. Na uku kuma ya yi doka kar wani ya sake yin hadisi. Abin al'ajabi sai mutanen suna cewa manzo Allah ya bar kitabullah wa sunnatu rasul. Alhali sun hana rubuta sunna, sai suka suna yaba mu Umar bin Abdul Aziz, shi ya fara rubuta sunna zamani mai tsawo. Ashe sun san cewa an hana rubuta sunna ne, shekara 100 haramun ne a rubuta hadisi ko a yi hadisi. In kai hadisi kama ka za a yi. An hana, gwamnati ta hana. Saboda hadisin annabi zai saba da muradin masu mulki. Kuma hawan halifa na uku, Abu Sufyan, duk da lokacin ya tsufa baya gani, sai da ya ce ma ɗan jagoransa ya kai shi filin Uhud. Wannan ya daina yi. Ya kai shi Uhud, ya ce ina kabarin Hamza, nuna man. Ya kai shi in kabarin, ya ce nan ne, ya ce eh. Ya ce duba man, ba wanda yake ganin mu yake jin mu? Ya ce ba wani wanda yake jin mu yake ganin mu. Sai sa kafa ya zunguri kabarin, ya ce kum ya aba Ammar, fa inna alladhina za'tumuna alaihi sara biyadi subyanina. Ya ce ya aba Ammar, miƙe, abin da kuka ja da mu akai yau ya koma hannun yaran gidanmu. Shine kuma mai faɗi da ya miƙe shi da yake baya gani, bayan an naɗa halifa ɗan gidansu, ya miƙe ce akwai wani a nan wanda ba Umayye ba? Aka ce masa babu. Ya ce to fa ba wani Umayya, abu ya zo hannunku, kar ku yi sake ya fice, ku riƙa wurga ma juna wurgin ƙwallo. Ya ce na rantse da duk abin da Abu Sufyan yake rantsewa da shi, ba wuta ba aljanna ba hisabi ba iqabi ba kiyama ba tashi ba tashi daga kabari ba kiyama ba wuta ba aljanna. Bai ce ya rantse da Allah ba, sai ce ya rantse da duk abin da ke rantsewa da shi. Wannan sananne ne a littattafan su, ba wanda zai musanta mana wannan, sai mu kawo maka a cikin littafin mutane da isnadin su sahihi, wanda ya nuna shi a nazarin Abu Sufyan shi mulki ne. Kamar yadda kuka san turan da ya musulunta da kwana ɗaya kan manta ma ya musulunta, ya ce ma Abbas, kai mulkin ɗan gidanku ya kai, ya ce ai ba mulki ba ne. Annabi sai ce to shi kenan. To gashi ya ce abin da kuka yi jaya da mu akai, alhali shi Hamza ba ya yi jaya da su akan mulki ba ne, da nassin Alqur'ani fi'atayn altaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira yarawnahum Mithlaihim ra'ayal ayn. Duka tambayi sharhin kowanne, wanne ne fi'atun tuqatul fi sabilillah, wato zaka an ci ta sauka ne dangane da Ali da Hamza da Ubaida wanda suka yi mubaraza da Utba da Shayba da Khalid. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytan kana da'ifa. Ana magana tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin bautan Allah da bautan shaidan, ba ana maganan mulki ba ne. Amma kaga shi ya fahimce shi mulki ne, to mulki ya zo hannunsu. Sannan kuma ya rubuta ma ɗansa takarda kafin ya mutu, wasiya, bayan lokacin da Yazidu ɗansa, Yazidu ɗan Abu Sufyan, wanda Abubakar ya naɗa shi a matsayin gwamnan Sham, sai ya mutu lokacin Umaru. Sai zojin Umaru ya ce, ɗana ya mutu, wa za ka naɗa gwamnan Sham? Ya ce ɗan uwansa Mu'awiya. Ya ce ka kyauta Umaru, ka sa da zumunci. Sai aka naɗa Mu'awiya gwamnan Sham. Ya rubuta masa takarda ya ce, ya ɗana, ba mu taɓa tsammanin wannan abu zai tabbata, sai gashi abin ya tabbata har ya zama iko su. Don haka wasu suka wuce mu. Wato da mun san tun farko zai zama mulki, da tun farko da mu aka yi, amma mun ɗauka za mu rukushe shi, amma bai yiwu ba. Amma gashi abin da ya zama. To gashi yanzu waɗannan mutanen sun baka aiki, saboda haka ka riƙe masu yadda ya kamata, kuma kai iyan ƙoƙarin ka ga abin kai ma wata rana ya zo hannunka, da ya zo hannunka kuma kar ka yi sake ka bar shi a yayanka. Wannan nasiha ce rubutacciya. Kar ka yi sake, ka tabbatar cewa ka bar shi a kai wasiyarsa a naka zuri'a. Kuma kun san bayan naɗin Abubakar ya zo ya shi Abu Sufyan ya zo ya ce ba ina a lokaci ya zo ya ce me ya faru ne, ina raunanan nan, ina Abbas, ina Ali, ya za a yi wannan al'amari ya zama shugabancinmu ya zama a mafi kaskancin gida a cikinmu. Ma li hadha al-amr fi ahqar hayyin min Quraish. Me yasa wannan al'amari a gidan da ya fi kaskanci a Quraish? Ya za a ce wani yan gida kaza ne suke mulkin mu? Ina Ali ne, ina Abbas? Sai ya je wajen Ali ya ce miƙo hannunka muka mu baya, in ka so ina iya cika ma wannan halifan da suka zaɓa da dawakai da mayaka a kawar da shi. Sai ya ce Muawiya, a ya ce Abu Sufyan, wannan magana kake ba don Allah kake zuba, kana son ka aukar da fitina ne, ka daɗe kana gaba da musulunci. Lokacin ne Amirul ne wannan huɗu ba tasa, shiqu amwajal fitnati bisa finatin naja. Yace ya ku jama'a, ku keta doron ruwan fitina da jirgin ruwan tsira. Wato ya fahimci ce Abu Sufyan yana son ya haddasa fitina ne, yana son shi iya ba ya goya mashi baya a zo a yi kashe-kashe a ce shi ne khalifa, bayan aya an haliftar da shi, shi kuma ya kace shi kuma ya hau kansa yake ma. In kai ka sa kai ka zama kai ka naɗa halifa, wata rana kuma mai za ka yi? Ba zai ka ce da shi ka naɗa wani ba. Tun da yake ya tsufa yana iya cewa to tun da ni ba zan iya ba, bari in yi kwana biyu ɗana ya hau. Nan da nan sai ya zama na kawai ainihin ɗulaka da 'yan ɗulaka da waɗanda Alƙur'ani ya sauka a kansu da tsinuwa da wanda manzo Allah ya tsine musu, duk su suka zama gwamnoni da ministoci da masu ba da shawarai. Kai har Yahuda ya zo yana ba da shawara, yana ma ba, har Yahuda ya zo masallacin Annabi yana ba da ta'alimi da Taura. Ya ɗauko wannan Taura ya ce ana an ce kaza a masallacin Annabi.
Saboda mene? Wa'annan da su wanda suka mara masa wayan mulkin sa ya tabbata shi suke da buƙata. Wanda kuma ma'abocin addini, ma'abocin bin sunna, wanda shi bai mara masa baya ba, za a koma da shi waje guda ne. Don haka aka yi ma Abdullahi bin Mas'ud abin da aka yi masa, don haka aka yi ma Bilal abin da aka yi masa, Bilal ya gudu ya je can. Don haka aka yi ma Abu Dharr al-Ghifari abin da aka yi masa, wanda shi ma aka hana shi hadisi ya ƙi bari, aka kore shi zuwa Sham. Gwamnan Sham ya aiko cewa lallai yana neman ya ɓata Shamawa, yana masu hadisi. Aka dawo da shi da Madina cikin wani akan raƙumin da ba da shimfiɗa. Aka yi tafiya da shi dare da rana, ya zo sai da ya jinya, duk cinyoyin shi suka saɓe. Sannan aka kore shi zuwa Rabaza, busasshen wuri, ya zauna shi kaɗai har ya cika. Aka karya ƙashin awazan Ibn Mas'ud, aka sa katako aka murɗa unsannan Ammar bin Yasir, wanda aya ta sauka ta cewa qalbuhu mutma'innun bil imani. Ka sa katako aka murɗa unsannansa sai da ya suma. Bainama a lokaci guda Ibn Mas'ud kare ya mashi kashin awaza akan wanda da nassi manzo Allah ya ce dan wuta ne, shine aka nada gwamnan Kufa, ya sha giya, ya zo ya sallan subahi, ya masa raka'a huɗu, suka ce huɗu ne, ya ce ko in ƙara muku ne. Sannan kuma ya kwarma amai a mihrabi, suka zo suka ba da shaida, aka bulale su, aka karya ma Ibn Mas'ud ƙarshen awaza akan cewa ya zai ce yana so kan gwamna dan uwan halifa. A duk wannan lokaci Ali ya lizimci gidansa, don haka lokacin sai ya zama ya koma yana noma. Shi ya raya ƙasashe, busasshen ƙasa wanda daji ne, dinga shemewa, yana shuka dabinai, yana haƙa rijiyoyi. Akwai wuraren da ake ce ma Abaru Ali, har yanzu ana ce masa Abaru Ali, don Allah ya ba shi ilimi na fahimtar inda maɓuɓɓugan ruwa yake. Ba kamar Annabi Suleiman da sai ya nemi alhuda-huda ya ga masa ina ruwa yake a tona ba, shi Ali in ya duba ya san inda ruwan yake. Aka yi tona idan dunan ruwa suka dunga kwarara, ya shuke-shuke. Aka ce shi da hannunsa ya shuka tushen dabino 200,000. Kuma wannan maɓuɓɓugan ruwa har yanzu suna nan suna kwararar ruwa, har yanzu kuma sunansu Abaru Ali. Har yanzu kuma akwai gona, akwai gonan dabino, amma mahajjata in sun je sukan watsa raban dabino sai suna cewa gonan manzo Allah. Ce eh to shikenan, gonan manzo Allah din ce shikenan. Ba son su ce gona Ali ne, gonan manzo Allah din ce shikenan, tunda kayan Ali kayan manzo ne. Sukan zo da ajuwa a ce ai daga gonan manzo Allah sun ce to mun yarda haka ne, aje aje mu je zuwa. Shekara 25 sai dai in sun yi bulanda ya zo ya gyara, wani lokaci kuma kafin ya gyara ya kuɓuta. Kamar halifa na uku an kawo mashi wata mata da ciki, aka ce ta yi zina, ya ce a je a jefe ta. Kafin Ali ya ji an riga an jefe ta, abin da ke cikinta. Ali ya musanta ma halifa na biyu irin wannan, wata mata an zo da ita da ciki, ya ce a je a jefe ta, ta yi cikin shege, a je a jefe ta. Sai Amirul Mu'minin ya ce masa idan kana da hujja a kanta to me hujjanka akan abin da ke cikinta? Shi kuma ya maka mene? Ya ce laula Ali la halaka Umar. To wani lokaci sukan kitsa abu ya warware masu. Akwai ma wani lokacin da aka ce halifa na biyu ya ce a je a jefa wata mata ta yi zina, saboda tamamin kamar yadda irin wa'annan salaɗin har yanzu yunkurinsu shine su ce sun gallaza mu wasu mutane da sunan suna punishment. Yanzu akwai mutane masu murguɗaɗɗen fahimta dangane da al'amarin shari'a, sun ɗauka shari'a Gutsutsura hannuwa ne da cicira kawuka da kashe-kashe, haka suka ɗauka ma'anan shari'a. Shari'a ko manhaja ce, syllabus ce ta rayuwa, ba kashe-kashe ne da gutsure-gutsuren abubuwa ba. An sa horo ne don kada a yi laifi, ba domin a dinga tursa samun mutane ba. In akwai adalci, laifi ba nadiran yake aukuwa. Irin wannan wata an ce a je a jefe ta, sai ga Ali ya zo, sai wanda dogarai da suka je jefewa, don dogarai ke jefewa, sai Ali ya zo ya kwance matan ya kore su, sai ga sun dawo a gurguje. Halifa ya ce hakun jefe ta? Suka ce ai Ali ya koro mu ne, ya kwance ta. Sai ga Ali ya shigo ransa a ɓace, ya ce baka san Allah, baka san manzo Allah ya ce an ɗage alƙalami daga mutum kaza ba adadin su? Ya ce daga ciki akwai mai barci har sai ya farka, yaro har sai ya balaga, majnuni har sai ya farfaɗo yana cikin hankalinsa. Wannan matan ba ta da hankali, ya za a yi mata? Sai ce laula alila halaka Umar. Irin wayannan na da yawan gaske. Don shi amirul mu'minin da al'amari ya zo a wajensa fi'ilan a ganin mutane, ya nuna musu yadda ake hukunci, hukuncin zina da suke yunkurin su yi. Ba akan zo ne a baka labari, a ba halifa labari, wani ga wata mata can mun san ta bata da miji, tana da cikin shege, mun ganta da ciki ritsitsi. Idan kai ne halifa wani ya zo ga maka kanan, kamata ya ce a bulale shi. Ba a ina aka ce maka ana zuwa a kawo labarin wata tana da ciki, na ruwanka? A ina ka ji an ce a wani wuri? Wanda ya ka tsegume ya ce wancan na ganta da ciki ritsitsi, bulale shi. A ina aka ce maka je ka kai rahoto, ina ruwanka kuma? Za ta yi aure sai ta zo ta ce maka za ta yi aure, ina ruwanka? Sai dai in ita da kanta ta zo ta ce ta yi zina ne. Wannan ku. Bilhassal ma yana iya kamar yadda ya faru lokacin Amirul Mu'minin, wata yarinya budurwa an ganta da ciki. Aka zo aka ce to mun sun ga wannan yarinya, ta ce kuma dole bata taɓa sanin namiji ba. Sai ana tunanin ko wani mata fyaɗe ne bata sani ba da daddare ko wani abin da ya kama da hakan. Shi ta ce bata san namiji ba. Sai Amirul Mu'minin ya ce a zo da ita. Sai ya ce a gasa kasko. Aka gasa kasko, sai ya ce ta tsuguna ta buɗe kanta daidai kaskon mai zafi, sai wani abu ya faɗo. Sai gashi su ce wani abu ne ya shiga mata a kogi wajen wanka, yana girma, ba ciki ba. Kuma wata mata ta taɓa zuwa a guje a zamanin Umaru, tana yanka ihu, tana ga wane nan ya yi man taɗe, tana bubbuɗe ƙafafu, wane ya man taɗe. Sai aka ce aje maza su duba, ai mata kai afuwa, mata su duba su ga ko hakan ne. Suka sa suka ciro wani tsumma suka sansana suka zo da shi, suka ce ga lalle ga manin namiji an fitar daga gare ta. Sai ya ce a kamo shi, wani saurayi aka kamo shi, sai ya ce a je a jefe shi. Ya ce wallahi tallahi ya amirul mu'minin, ƙarya take mini, wallahi ƙarya take mini. Sai ce la mahalata, shaida ya tabbata an ga mani namiji tare da ita, kai a je a jefe shi. Sai ya ce to in an yarda Ali ya mana hukunci. Sai Umar ya ce na yarda. Sai aka kira Ali, sai ya ce a kawo mashi tsumma, sai ya sansana, sai ya ce a kawo ruwa tafasashe, sai ya wurga, sai ga waɗansu abu sun taso kamar zare-zare, sai ya ɗauka ya ɗanɗana, sai ya ce kwai ta fasa ta je ba mani ba. Sai ko ta ce haka ne, tana ta son shi ne, ta yi ta yi ya yi da ita yaƙi, shine ta shira masa sharri, ta sami kwai ta kaɗa, ta watsa, ta fito a guje. Sai ta faɗa da tuni an jefe shi. Laula Ali la halaka Umar. To shi lokacin Ali ya nuna yadda ake yi, lalle ba ana kawo rahoto ba ne. Mutum in ma dai shaidu guda huɗu su shaida sun ga tandu a mashayi a lokaci guda, ko kuma mutum ya zo ya shaida shi da kansa, shi ma ya ba da shaidan sau huɗu a lokuta daban-daban. Shi Amirul Mu'minin ya gwada Yadda ake yin wannan da wa'insu abubuwa da daban-daban wanda duk Amirul Mu'minin nuna, kamar ya gutsuran hannu ɗin nan, ya nuna cewa ba wai hannu ake gutsurewa ba, yatsu ake gutsurewa guda huɗu, a bar ibhami da tafi. Don Allah ba zai kallafa maka abu ya hana ka ba, tunda ya ce a shafi kai da kafa, ba zai gutsure maka abin shafan ba da shari'a. Daina ma an san wani lokacin Banu Abbas malamai na ya mutsa gemma wasar wasar qad faqdu aydihuma. To ina ne aid? Wasu malamai suka ce zuwa nan, zuwa gaba. Wasu suka ce a marfuku ne. Wasu suka ce tunda dai hannu aka ce ai tun daga kafaɗa ya fara. Hannu daga ina ya fara? Hannu tambaya daga ina ya fara? Daga kafaɗa ya fara. An ce faqdu aydihuma, wasu suka ce to za a tun daga kafaɗa za a ce. Wasu suka ce to sannan aka sami saɓani, sannan aka koma ga Imam Jawad. Khalifa ya ce masa daga Alƙur'ani da hadisi zaka kawo man, ba da ra'ayi ba. Ya ce hadisi, Alƙur'ani, hadisi zaka ga maka. Ya ce Alƙur'ani ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Manzo Allah ya ce al masajidu saɓa. Kaga ya ga maka Alƙur'ani su kaga tunda Allah ta'ala ya ce da wa'annan zaka yi sujada, manzo Allah kuma ce ga gaɓoɓan sujada, to ba shari'a ba za ta zo ta gutsire maka gaban abin da Allah ya wajabta maka ba. Saboda haka yatsu za a ce. Sai sarkin musulmi ya ce wannan, ya ce malamai akwai mai ja, suka yi shiru, amma sun ji haushi tunda su sun faɗi ra'ayi ne, shi kuwa nassi ya kawo musu. To sai zama na ainihin yayin da abubuwa suka wayata ma al'umma, su da kansu suka ji abin ba daɗi. Aka halifofin da suka zazzaɓa, halifa na uku 'yan gidansu kawai ya sani, har ma ciyawan Madina na Banu Umayya ne, ruwan Madina na Banu Umayya ne. Ko kana da akuya ba ta isa ta sha ruwan Madina ko ta ci ciyawan Madina ba, don na Banu Umayya. Sai dai ka ɗauki dabbobinka ka fita can nesa da gari kai musu kai kiwon su ka dawo. Amma in aka kama ka suna shan ruwan Madina za ka ɗanɗana ku. Baitul mali ya zama kayan Banu Umayya. Mulki nasu, dukiya tasu, ba dukiyansu ba, kaya dukiyanka ma sai a iya kwata a ba su. Kana ji da raƙuman ka garki garki a kwashe, gonan ka a ƙwace, kai har matarka ana ƙwace. To da abin ya ishi mutane suka yi bore, suka ga halifa, suka je wajen Ali, ya ce a kamar yadda kuka saba, ku je ku zaɓi wani halifa, ni kuma zan ba da shawara kamar da na saba bayarwa. Suka ce billahi alaika, ya ishe mu hakan, dama mun san abin naku, dama mun san kai ke da abin, wallahi abin da aka yi mun sani sarai, amma abin ya ishe mu haka nan, billahi alaika kar ce a ku je dai ku zaɓa kamar yadda kuka saba, ni kuma zan ba da shawara kamar yadda na saba, in an karɓa falillah, ba karɓa kuma shi ke, amma dai zan ba da shawara. Suka nace, suka ce sam sai shi. Ya ce to ba zan karɓi bayan ku a gidana ba, mu je masallaci. Duk aka je masallaci, aka ya zo masallaci ya ce idan wani mutum ɗaya bai yarda ba, ba zan karɓi bayan ku ba. Akwai wanda bai yarda ba? Suka ce mun yarda, mun yarda. Ce ba wanda ba suka yarda nake tambaya ba, wanda bai yarda nake so ya magana. Akwai wanda bai yarda ba? Suka ce mun yarda. Ce ya ce a'a, wanda ya yarda mana shiru, ina son wanda bai yarda ba ne ya ce ban yarda ba. Akwai wanda bai yarda ba? Shiru. Akwai wanda bai yarda ba? Shiru. Akwai wanda bai yarda ba? Shiru. Inda wani wanda ya bai yarda ba ya magana, shiru. Ya ce zan karɓi bayan ku da sharaɗi, za ku taimake ni a koma kan sunna annabi. Me wannan yake nufi? Za ku taimake ni akan a koma kan sunna annabi? Suka ce eh. Sai ce to ga hannuna. Sannan suka yi ta rububi. Amma suna ta nisa, suna ta nisa, har abin mamaki an ce wa'insu mutane su tsaya suna kallon Ali yana sallah, suka yi zugum suna kallon sa.
Suka ce har ya tuna mana da sallar manzo Allah, yadda ka ganin na haka yake sallar manzo, haka manzo Allah yake sallah, yadda ka ganin har ya tuna mana dai da manzo Allah ke sallah. Nan da nan ko suka juya ma Ali baya, suka yi ci a kansa, kamar yadda suka bi manzo Allah da yaƙoƙi uku, Badar da Uhud da Handak. Shi kuma suka yi masa Jamal, suka yi masa Siffin, suka yi masa Naharawa. Da manzo Allah ya bashi labari zai yaƙi mariƙina da ƙasidi, zai yaƙi nakisina da ƙasidi da mariƙi, kuma haka nan ya faru. Ya ce ni yanzu ina yaƙan su akan tanzili, wani kuma zai zo bayana zai yaƙe su akan ta'awili. Wane ya ce ni ne, ya ce ba kai ba ne. Wane na biyu ya ce ni ne, ya ce ba kai ba ne. Wanda zai yaƙi akan ta'awili. Ya zo yaƙe su akan tawilan Alƙur'ani. Shi ya yaƙe su akan tanzil, ba su yarda da, bai san cewa Allah ne ya saukar ba. Yanzu kuma wannan su ba su yarda da fassaran da ya sauka da shi ba, sun mashi wata fassara daban. Yanzu Alƙur'ani cike yake da fassarorin mutane wanda suka sa sauransu, cike da ke da fassarorinsu. Wani abin mamaki dangane da fassarorin nasu shine sai ka ga sun ce an wani, an wani, an wani daga Ibn Abbas ya ce wannan kalma tana nufin sama ne. An wani, an wani, an wani daga Ibn Abbas, wannan kalma tana nufin ƙasa ne. An wani, an wani daga Ibn Abbas, wannan kalman tana nufin gabas ne. An wani, an wani daga Ibn Abbas tana nufin yamma ne. An wani, an wani daga Ibn Abbas tana nufin kudu ne. An wani, an wani daga Ibn Abbas tana nufin arewa ne. An wani, an wani daga Ibn Abbas tana nufin rami ne. An wani, an wani daga Ibn Abbas tana nufin birgiman hankaka ne. An wani, an wani daga Ibn Abbas tana nufin tsallen kwado ne. Duk aya, duk kalma ɗaya Alƙur'ani, duk abin da take nufi ne, duk Ibn Abbas ya fassara ta. Haba, haba, haba jama'a. Sauran ɓaro-ɓaro. Lokacin da aka saukar da ayan ba ta da ma'ana ne? Lokacin da Abbasawa suka kafa mulki, sai kowane ne sai ya nemi kusanci da halifofi ta hanyar ƙirƙiro hadisi ya ce daga Ibn Abbas. Sai je wajen halifa. Ya ce, amma daga wani aka sai ka ga halifa ya yi ɓasha da baki, ashe kakanmu ne ma ya faɗa ne, sai na ka sami hadisin. Ai na bincika, ya ce ya yi kyau. A wazza shi. Kamar yadda na farko su ma suka yi, su kuma suka hana hadisi, sai daga baya suka dole sai an yi hadisi, sai suka yi nasu. To a haƙa ɗin mutanen nan bai kau ba, saboda ainihin abin da suke so bai yiwu ba. Yunƙurin kashe Ali duk a lokacin su duk ya gagara. Akwai yunƙurin kashe Ali tun a lokacin farko bayan manzo Allah. Tun manzo Allah yana da rai, kamar yadda muka faɗa cewa ranar dawowa daga Tabuk sun yi ramin da su suka faɗa. Bayan nan sun yi maninyan cewa in halifa ya yi sallama a fillar wuyan Ali. Kace halifa ya shirya sallan subahi, daga na ce assalamu alaikum sai ka fille ma Ali wuya. Sai hauni ya zauna a bayan Ali, shi ba sallah ya zo yi ba, yana jiran halifa ya ce assalamu alaikum ya fille wuyan Ali. To sai halifa yana tashahhud, sai fara tunanin fille wuyan Ali zai zama rigima, sai ya daɗe bai sallama ba har rana ta kusa fitowa. Sai can aka je shi yana ya hauni, kar kai abin da na ce maka ka yi assalamu alaikum wa rahmatu. To sai ta zama sunna. Eh, dai suna an ce mun mamaki, wasu aka gama wani irin shagon sallah na ɗinsu ɗin nan, wasu suka kawo suka ce wai sunna ne.
Mustahabbi wa ya kamata idan mutum kafin ya sallama ya ce la ya fa'alu Khalidun ma umara bihi, assalamu alaikum wa rahmatullah. To halifa ya sunnata haka ya faɗa. Alhali shi abin da ya ce ya Khalid la taf'al ma amartuka bihi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dole wannan kalma ta fito a cikin sallah domin an shirya cewa ainihin in yayi sallama za a filla waya. Ya kuma ba zai yi sallama ba tare an filla waya ba, kuma zai fara tunanin filla wayan zai zama. Aka ce sai da matan Banu Hashim suka yi muzahara akan wani, suka ce kiyayen hayya kai haka, yanzu kuma Ali za ku kashe. Ne mamakin wannan al'amari, akwai wani malami mai yawan bincike bincike daga yana karanta littafin Ahlus Sunna da yawa, sai kawo ma wannan ruwayan a littafin Ahlus Sunna. Na ce a Ahlus Sunna suka rubuto, na ce to gashi dai ka gani. Ne shiru sosai suka kawo ruwayan, ashe wannan ya auku. Ajib, ashe sun san da wannan. Ka san malaman sukan ce eh wannan abu duk an sani amma ana rufewa ne, bai kamata a faɗa ba. To amma abubuwan da suka yi su suka kawwana muku addinin da kuke, ko kun ki ko kun so, don kawwanannen addini kuke bi. Wasu abubuwa da dama za ka ga asalin shi hatta ibadodinku. Za ka wani ga wani abu ibada sosai a ce ibada ne, amma sai a ce ga asalinsa kuma suna yi. Ɗauki misali, sallan juma'a mata kira biyu. Mai risala ya ce wannan kiran na farkon nan Banu Umayya suka kirkiro shi, kuma yana a rubuce kaga Banu Umayya suka, amma yanzu ka tambayi wani ina ne ba su kira guda biyu a juma'a, za ka ji babu. Kashi kuma sun san wani ne ya kirkiro, alhali annabi aka aiko da addinin, amma kuma dai ana yi. Da abubuwa daban-daban wanda su yi itirafi da cewa eh wani ne ya kirkiro, wato ma'ana a zamanin annabi ba a san shi ba, amma kuma sai kuma a riƙa yi. Kuma ka ce musu to kamar kuma yanzu idan aka cire basmala daga Fatiha, alhali duk ittifaqan sun yarda cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce saukakkiya daga sama. A wa'in suna cewa ai bismillahir rahmanir rahim adan sura ne, kowace sura an mata ado banda Bara'a da bata zo da basmala ba, amma bismillahir rahmanir rahim adon sauran surori ne. Ko da ke wannan ma za mu ce to in haka nan ne me ita bara'an bata saukar da bismillah ba ne, sai bata saukar da, ashe ana saukar da bismillah ke ko ba ana zizarawa ne ado aka kya a zizara ma bara'a ba, bata sauko da basmala din ba ne, wanda yake ba ana saukar da basmala. Amma duk da cewa sun ce basmala ado ne a surori in ban da bara'a, amma sun ce aya ce saukakkiya alqur'ani, akalla guda ɗayanta an saukar ne, saboda haka tana ci ayan farko ce ta Fatiha. Saboda haka Fatihatul Kitabi ta fara da bismillahir rahmanir rahim, ayan farko kenan, sai alhamdulillah rabbil alamin aya ta biyu. Tana da ayoyi bakwai ne, amma sai suka cire bismillahir rahmanir suka fara alhamdulillah rabbil alamin aya ta ɗaya. To wanda yake nufin ba inda aka aje alqur'ani bismillahir rahmanir a ce alqur'ani kenan, har a Fatiha ta zama ado kenan. Da za mu tambaye su mu ce bismillahir rahmanir rahim an saukar ne daga sama ko annabi ne ce a riƙa yin ado da shi? Za su ce mana an saukar ne daga sama, masha Allah. A ina ne aka aje ta a alqur'ani? Za su ce mana a Fatihatul Kitab. To ya aka ce? Saboda wani khalifa ne ya ce, saboda kin Ali. An ce Ali yana mubalaga wajen bayyana bismillah, su kun ba su san shi. Da daure ya zo Ali suka fito da duk ƙiyayyansu suka yaƙe shi a yaƙin Jamal. Wani jarumin sa yana wanda in ya zo ya gwabza da wannan ya kawo ya kashe wannan, yana ta kashe mutane a ɓangaren Ali. Yace ina ta kashe mutane har yanzu ban ga Abul Hasan ba. Ni Abul Hasan nake so in kashe da ƴaƴansa Hassan da Hussein. To sai Abul Hasan ɗin ko ya fita ya same shi. Kaka sai wurga masa, ya wurga masa Takobi sai ya shiga ta, ya keta cikinsa, ya shiga, ya haka ya shiga, ya hango Abul Hasan, ya bingire, ya ga Abul Hasan yana ta yaƙi, bai ga Abul Hasan ba. Kuma a yaƙin Siffin akwai daga cikin ‘ya'yan Ibn Abbas, akwai wani, akwai wanda ya fita mubaraza, akwai Muhammad, akwai Ibrahim. Sai ɗaya fita mubaraza, sai Ali ya ce mishi, ba na ne ka fita mubaraza ba? Ya ce duk lokacin da suka gano wani ɗan Banu Hashim ne, Mu'awiya so yake kowannen mu sai ya soka mashi mashi ya ratsa jikinsa, saboda ka kada ɗayan ku ya sake fita mubaraza in ba ni ne masa izini ba. To sai wani ya fito yana kiran mubaraza, ya kira sai ya ce masa, to ni mai gidana ya hana ni mubaraza, bari in je in jira shi, in je in nemi izininsa, in ya bani izini sai in zo mubaraza da kai. Ce to ina jiran ka. Da Mu'awiya ya ji sai tura wani, ya ce wa zai kira dan Ibn Abbas mubaraza ne, yana da raƙuma kaza, yana da kaza, yana da kaza. Sai wani ya tashi da ya fita ya ce wani fito mubaraza, in ka isa kai ba rago ba ne, fito mu. To shi kuma gwarzo ne, sai ya zo wajen Ali ce gashi nan wannan ya kira na mubaraza. Sai ce ba ni kwalkwalinka da sarkenka. Sai ya karɓi kwalkwalin shi da sarkensa, sai ya sa. Sai Ali ya je same shi, sai ce mai gidan naka ya umarce ka kai mubarazan ne? Sai Ali ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulim. Sai ha ha, to ya baka. Sai suka fara kwakwan kwankwan, sai ya kashe shi, sai Ali ya kashe shi. Sai Mu'awiya ya ce ya kai yanzu dan Abbas ya iya wannan kashe wannan gwarzo, ba in su gwarazan za su kashe shi, suna da dukiya kaza. Sai wa'in su kalbi yayi ne, akwai kabiya wai su kalb, suka ce su ne sun ji sun gani, suka je sai Ali ya kashe su. Sai suka daga nan sai aka ji tsoro, sai ya koma. Daga baya Mu'awiya ya gano Ali ne ashe. Wato burinsa shine duk wani bahamishi mai sai ya kashe, ko wani bahashi mai sai ya kashe. To ƙiyayyensu ga Ali zahiran ne, wanda yake har bayan da suka kafa mulkinsu an ɗora abin akan ƙin Ali ne. Ana taƙarrubi da ƙinsa, aka assasa tsinewa Ali akan mumbarori. Kamar yadda Juma'a ba za ta cika ba sai da huɗu ba, to huɗu ba kuma aurensu ba ta cika sai an tsinewa Ali. Ya zama na zanannen sunna. Har an ce wani liman ya taɓa yin huɗu ba, ya manta bai yi tsinuwan ba. Sai aka shiga so aka yi sallah, mutane suka ga me ya faru ne, an taɓa huɗu ba ba tsinuwa, ba tsinewa Ali ba, wannan wani ne juma'a ko ta yi kuwa. Sai aka ce mai liman bayan ya fito, aka ce mantuwa kai koko da gangan ne? Ya ce menene, ai baka tsinewa Ali ba. Haba, ai sai kuma waje ɗaya ya tsinuwan, ya tsinuwan, sai aka kafa masallaci a wurin, aka ce sa masa suna masallacin tsinuwa. To liman ya manta bai tsinuwa ba, sai ya ƙaza'i. Don a tuna da wannan tsinuwan ma sai aka yi masallaci a daidai wurin, saboda juma'a da bata yi ba, ba ta hau sama ba, kila juma'a tana reto, tana jiran sai an tsine wa Ali sannan ta yi sama, saboda hudubanta bata cika ba. Sharaɗi ne. Menene wannan ƙiyaya na magani bai da mene? Na magani da mene? Na wasu ba su suna cewa a daina magana, ai tarihi ne kawai, a ce ga abin da ya faru a tarihi. Ji bayan cewa wani wata ƙasa cikin ƙasashen musulmi, wannan sai Durda na je na faɗa, ban san inda ya samu, bai faɗi sunan ƙasan ba, amma ya ce wata ƙasa cikin ƙasashen musulmi Suka kawwana lajina na masu don dawwana tarihin musulunci. Na aka kammala lajina na masana tarihi, ana dawwana tarihi, ana abinda duk aka ruwaito a tarihi kafin manzo Allah, lokacin manzo Allah, lokacin halifa, halifofi, lokacin halifa, har kama kama har aka zo waƙen Karbala. To sai ɗaya daga cikin su masanin tarihi sai ya tambayi sauran, to me zai sa wa'annan, me yasa mutane suka yi wannan aiki? Alhali kuma sun yadda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma sun san Husaini wane ne, amma suka yi masa wannan abu. Sai sauran suka ce, eh to mu aikin mu shine mu kai mu sajjala abin da ya faru a tarihi kawai, ba ruwanmu da menene dalili. Sai ce amma ba za a rasa dalili ba, haka kawai mutum wannan ƙeya a bayyana shi irin wannan, dole akwai dalili. Suka ce eh to mu dai abin da ya faru kawai za mu rubuta, menene dalili ba shine binciken mu ba. Amma kuma ka san cewa lalle tarihi ba haka nan kawai ake yin shi ba, ko a ce ga abin da ya faru, ai ana faɗin dalili. Eh, wasu mutane da gangan sukan ce ba su san dalili ba, amma sun sani, su wanda suka yi abin sun faɗi dalili. Alal misali, me yasa suka je suka jawo Ali kiriri? Me yasa suka karya ƙofa? Me yasa suka kona gidan Sayyida Zahra? Me yasa suka karya mata kashin awaza? Me yasa suka ai su sun faɗa. A tarihi Ibn Abil Hadid da yake baya son abin, sai ya ce wannan abin da suka yi masa Sayyida Zahra ba abin da ya kamata su yi mata kenan ba, kamata ya su girmama ta, amma ba za mu san dalilin da yasa suka yi mata haka ba. Ce ba Ibn Abil Hadid, su sun faɗi dalili. Sun ce ‘yar manzo Allah na nan fa, kuma jama'a suna tururuwa a gidanta, kuma muna Madina ne. In jama'an Madina suka, mutanen Madina suka yawaita, za su zaro takobi su fidda mu daga wannan mulki. Saboda haka kar mu bari mu yi sake abin ya fi ƙarfin mu, tun yanzu mu je mu jawo shi. A ce wannan to ‘yar manzo Allah ta da shi, to wace koda da ita ba. Ce ko ku fito daga gidan nan ko in cinna ma gidan wuta duk ku ƙone. Aka ce masa akwai fa ‘yar manzo Allah, ce ko da ita ba. Ce ku kawo wuta, aka ku kawo wuta, aka cinna a ƙyaure, aka banka, aka shiga gidan, aka kutsa ɗakinta. Su sun faɗi dalili. Shi wanda ya ma rubuta, akwai rubutaccen takarda da shi ya rubuta da hannunsa. Ya ce da na shiga na buga ƙofa ɗin, na ji ƙyauren ya tsaya, na ji na san kuma ya bayan ƙyauren, saboda haka na buga da ƙarfi. Na ji ihunta, na zo na dube ta, na kwance kwance, na koɗe ta da mari. Ya ce lokacin da zan mare ta, hasken da ya fito daga fuskanta sai da ya firgita ni. Na ce anya ko za mu iya kammala wannan abu? Ya ce amma tun da mu fara a kai zuwa ƙarshe kawai. Ya ce a wani lokacin sai na ga Ali ya fita, na ce dunakum Ali la ya futar nakum, ce ga Ali na kar ku bari ya kubuce muku. Sannan ka ce ko Ali. Su ba su sun faɗi dalili. Ta ina kake musu uzuri kai? Ido ne ya rufe, ala dole sai an kawar da al'amari daga nan. Don haka bayan kashe Ali, wanda yake har kai tsaye ba za ka iya cewa Mu'awiya ba ne, amma akwai cikin mutane da ya ce Mu'awiya mai ka aikata. Idan kashe Ali ba kai tsaye Mu'awiya ba, kashe Hassan kai tsaye shi. In kashe Hassan ba, kashe Hassan ba kai tsaye shi ba, an ba da guba ne aka sa masa, wanda ba ko ba mai shakkan wannan, tunda an zo da labari ya faɗi ya sujada ya kyarkyata dariya, duk aka kyarkyace da dariya, an kawo labari mai daɗi, Hassan ya mutu. Ya ce Allah yana da runduna na zuma, inna lillahi junudun min asar. To idan na Hassan ya shiga maka duhu, to na Husaini bai shiga duhu ba. Shi yasa na Husaini yake zama a bayyane, shi yasa kuma ba su son maganar sa, ba su san ayi maganar, saboda su mutanen nan ba su ɓoye komi ba, balo-balo suka yi, balo-balo suka yi. Ran da muke tuna Abdullahi Rabi nake cewa to ban san mai wanda zai ba mai mutanen nan uzuri ba, wanda ya daga jariri ya ce in ni kun ce na muku laifi, wannan me na yi muku laifi, wannan me laifinsa, ku ba ni ruwa in bashi. A an baka ruwan ai ƙarshe kai zaka sha ne, to ko ku karɓe shi ku bashi. Wasu suka ce to a karɓe shi a bashi, suka ce ba za a bashi, wasu suka ce ba za a bashi.
Kwamandan su ya ce har mana za ka iya samun jaririn, kun ga bai ba ka sami Hussein ba, za ka iya samun jaririn a hannun Hussein, don musamman ana so a harbi jaririn ne a hannunsa. Za ka iya samu? Ya ce ƙwarai kwa. Ya daidaici jaririn, ya harba masa kibiya mai kai uku, ya kuma daidaici maƙogwaronsa, ya samu. Mai uzuri ban san yadda zai iya uzuri ga in banda azzalumi ta sha bahar qulubuhu. Kana nan a wannan zamani yau wannan waƙiya shekara 1400, kusan 400, don a shekara ta 66 ne, kusan a 37 in ka ɗebe 61 za ka sami nawa? 300 da kusan da 400, gaba yake da 400 kaɗan ya rage. To kana nan yanzu sai ka goyi bayan wa'annan azzaluman, gobe kiyama a tashe ka tare da su. Ta sha bahar qulubuhum. In zuciyanka da tare da wa'annan mutanen da suka aika aikan Karbala, kana tare da su. Ba mu ga dalilin da zai sa mutum zai ji wannan al'amarin da ya faru ya ce shi sam a daina faɗa ba. To mun bi a gurguje na abubuwan da suka ba faru ba, amma ba mu mishi, na san ba za mu iya mishi adalci ba don lokaci abu ne mai tsawon gaske, ga kuma lokaci ya ƙure mana. Gobe insha Allah zai zama ranar 8 kenan, jibi 9, to gata zai zama 10 ran Juma'a. Amma ba za mu yi muzaharan Ashura nan ba. Kowa kuma wani lokaci mukan ƙoƙari mu yi muzaharan ya dace da yadda sauran duniya kan yi. Sauran duniya ran Asabar ne 10, amma mu a nan lalle Asabar 11 ne. Ko da ke ma mafiyan yawan duniya duk Asabar 11 ne, amma a wani saurare 10 ne. Kuma har wala yau ranar Juma'a akwai ayyukan Juma'a, akwai kuma ayyukan Ashura. In ba mu yi muzahara nan ba zai ba mutum dama ya yi wa'annan ayyukan ma'asurai cikin kwanciyar hankali. Kaga ranar muzahara sai ya zama muzaharan cikin sauƙi. Saboda haka ranar Asabar kenan za a yi muzahara. Akwai kuma tamsiliya da mukan yi, shi ma akan yi kamar ana gobe muzahara, amma wannan karan saboda ya faɗo Juma'a shi ma za a mai ran Alhamis ne, wanda akan yi tamsiliya kafin a shigo nan, wanda za a kaman ƙarfe 3 a yi a gama wajajen 4, 4:30 an kammala, sai a shigo cikin Husainiya insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.